Saratu, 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 Saratu. Eh, abban Saratu bai kyautawa, rayuwar barki yake nunawa. Ya zaɓi yayi tsayin caca shi ne tsarin sai furtawa. Koda ya sami yan canji, sama gidansa bai barawa. Saratu ce ɗaya tilo ga rayuwar sai furtawa. Bai kula da iyali a gidansa kowa ya ganewa. Abban Saratu, abban Saratu, abban Saratu bai kyautawa. Saratu. Da akwai wani bawan Allah, wai shi babansa kwai shi da hali. San bai ƙaunar talaka, bai san talaka, kun ji wani hali. Sannan bai ɗaukar raini, bai san raini, shi ne hali. Shi ne halinsa, shi ne hali. Saratu, Saratu, Saratu. Rayuwar duniya mai daɗi, wani sa'in ta zan ba daɗi. Ta saka ka shagalta, in ka biye ruɗinta. Zaka zama da karanta, in ka fiye yin wauta. Duniya ka bi ta.
To laifi ne dan na kalle ta?
To wannan yarinyar da kake gani ba 'yar gidan mutunci ba ce. Kakaf gidansu da kake gani babu tarbiya. Ita kanta da kake gani kwanan nan ta je ta yawon barikinta. Mutane suka je fara ita kan titi. Maganar da nake maka yanzu abokina, kaf area nan babu wanda bai san da haka ba. Kai bako ne kuma abokina, ba zan bar ka dinga kule-kulen irin wa'annan ba. Saboda haka abokina, zo mu tafi da Allah.
Saratu bai kyautawa, rayuwar barki yake nunawa. Ya zaɓi yayi tsayin caca shi ne tsarin sai furtawa. Koda ya sami yan canji, sama gidansa bai barawa. Saratu ce ɗaya tilo ga rayuwar sai furtawa. Bai kula
Amma fa hoton nan ya fita yake
gidansa kowa ya ganewa. Abban Saratu,
Nomin ji kenan.
Kai. Saratu.
Saratu ce fa.
Saratu ce. Mu gaya mata?
Gaya mata wannan abu mana.
Mu gaya mata.
A gaya mata.
Bari ta ƙaraso. Oh! Saratu ‘yar babanta. Gashi kin haɗu da wanda ya fi ki zama ɗan baban nashi, ya miki ɓanna.
‘Yar babanta.
‘Yar babanta. ‘Yar babanta.
‘Yar babanta. ‘Yar babanta. ‘Yar babanta.
Salamu alaikum.
‘Yar babanta.
Wa alaikum salam.
A gaskiya ƙannena ko kuma in ce ‘ya'yana, abin da kuka yi ba daidai ba ne. Wannan abin da kuka aikata wannan yarinyar, wallahi kai tsaye kan kuka yi wa. Domin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ito zaltar da ɗan uwansa musulmi akan abin da yake aikatawa, yana aikata mummunan aikin fa ba baya aikata ba, ya je wani wajen ya tona masa asiri aka san abin da yake aikatawa. Manzo Allah ya ce to shi wannan da itona wannan ɗan uwan nasa asiri ba zai mutu ba sai yana aikata irin wannan aikin. Ballantana yarinyar nan ba ta da laifi a cikin abin da kuke zarginta da shi, ko musƙala zarata. Kuma zama akan hanya, ai irin wannan ba shine irin haƙƙin da Allah tabaraka ta'ala ya ɗora wa mai zaman kan hanya ya faɗa a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba shi kuka zartar ba. Ko musƙala zarratin ba shi kuka zartar ba.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa min husnil islamul mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana daga kyakkyawan musulunci, riƙon musuluncin mutum ya zama abin da babu ruwansa ibashi. Ina kuke da ruwa da abin da ya samu wannan yarinya? Kuna da ruwa da abin da ubanta ya aikata? Mutumin da yi mata fyaɗe, kuna da ruwa da shi? Ba ku da ruwa da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki kai tsaye ya ce, la yasakhar qauman asa an yakuna khairan minhum wala nisa'in min nisa'in asa an yakuna khairan minhunna. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kada wani yarda itozaltar da wani, ya wulaƙanta wani, ya yi harassing ɗin wani kamar da kuka yi harassing ɗinta akan hanya. Asa an yakuna khairan minhum, ba mamaki wannan da kake tozaltawa ɗin ya fi ka a wajen Allah. Allah Ubangiji ya sani wannan yarinyar da kuke tozaltawa ta fi ku a wajensa. Haka kowace mace an hana ta tozaltar da 'yar uwarta, ta wulakantar da ita, ba mamaki wacce za ta wulakantar ɗin ta fi ta a wajen Allah. To saboda haka ni wannan abin da nake gaya muku ba na faɗa don in ci mutuncinku ko don in tozalta ku. Ina faɗa ne don ku gyara abin da kuka yi, kar ku sake. Wallahi ruwan da ita fushi zai dawo. Matsawar ba ku tuba ga Allah ba, a cikin ƴaƴayenku sai an samu mazinata, ba waɗanda aka yi wa fyaɗe ba. Domin ba mamaki nan gaba za ku haihu. Kuma duk wanda ya gan ku ya san kuna da iyaye mata, kuna da ƙanne, wataƙila kuna da yayye mata. Za ku ji daɗi abin da kuka yi wannan yarinya a ce su aka yi wa? To, ƙarshe abin da zan ce, wannan abin duk da na yi ban yi don in tozarta ku, don in ci mutuncinku ba. Na yi ne saboda ku shiga taitayinku bisa wannan abin da kuka aikata, kar ku sake aikata. Ke kuma ‘yata, albishirinki, ne miki bishara. Wannan abin da ya same ki a rayuwarki, insha Allahu alheri zai zame miki a duniyarki, alheri zai zame miki a lahirarki. Domin duk mutumin da ya ɗanɗani masifar duniya, ya ɗanɗani wani baƙin ciki a duniya, to ƙa'ida ne sai Ubangiji ya faranta masa da abin da bai taɓa zato ba. Kuma wannan abin da ya same ki, in Allah ya yarda sai ya zame miki ado da ƙaye a rayuwarki.
Na gode.
Ki share hawayenki, ki daina kuka, je ki. Salamu alaikum.
Mun gode baba. Mun gode.
Wai lafiya? Lafiya na ganka a dame? Kamar ba kai ba? Tun da muka fito muna tafiya ba wanda yake wa kowa magana, kowa ya ja baki ya yi shiru. Wai me ke faruwa ne? Me ke damunka?
Mujahid, akwai abin da yake damuna sosai wallahi. Wanda ni na rasa dalilin haka. Kwata-kwata 'yan kwanakin nan, ina faɗa maka Mujahid, ba na samun nutsuwa wallahi. Hasali ma babu ranar da za ta fito ta faɗi wannan abun baya cikin zuciyata. Na rasa yadda zan yi baki ɗaya.
To, wannan wace irin damuwa ce? Ko me ya silar damuwar haka?
Mujahid, ba komai kawai. Wuce gareji.
Ok, but amma kar ka manta, Kowane irin damuwa yake damunka, kar ka manta da azkar ɗinka. Domin yin hakan zai rage maka raɗaɗi na wannan damuwar da kake ciki wanda baka son kai magana. To ga shawara, duk sanda za ka kwanta, ka dinga yin alwala kafin ka kwanta. Domin yin hakan wani tsari ne wanda idan ka kwanta bacci insha Allah babu wani abu da zai same ka. Bayan ka idar da alwala sai ka karanta bismikallahumma amutu wa ahyana. Akwai wasu ayoyi guda biyu na Baƙara na ƙarshe wanda ya fara da amanar rasulu, shi ma zai kwantar maka da hankali.
Ba komai Mujahid, na gode sosai ɗan uwana. Kai dai zuciyarka a koda yaushe fes fes.
Abokina kenan.
Hawa oga, yanzu akwai wata damuwa muna tare da kai za ta dame ka, ba za mu sani ba oga, mai maganin abun nan yanzu nan mu je mu fata fata da ita, sai mu zo na kawai muna kallo ranka yana ɓaci.
Kai, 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 kai duk abin da zai zo na tashin hankali kai ka fi son nan, ba ka san abin da zai kawo kwanciyar hankali ko kaɗan. Haba dan Allah.
Kai kuma kullum sanyi gare ka, kullum sai mu zo na dinga ci mana mutunci, mutum mai gida yana cikin damuwa sai mu zo na muna kallon.
Ku dakata, ku dakata da Allah. Ku dakata da Allah. Ku rabu da wannan maganar da Allah, mu tafi gareji Mujahid.
Oga, wannan gayan ne baya ganewa wallahi. Allah oga, shi gayan nan ne ba shi matsala ne da shi.
Kai shiru ka rabu da shi kawai na ce.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Alhaji Dauda Adakawa wanda aka fi sani da Malam Barau na daɗin kowa. Ina 'yan uwan mu'amalar mu. Muna masu farin cikin gabatar muku da wani ƙawataccen shiri mai dogon zango wanda aka yi masa laƙabi da Saratu. Saratu fim ne wanda zai ilmantar, ya nishaɗantar, sannan ya ƙawatar a cikin dukkan yanayin da mai halin kallo yake so ya gani. Fim ɗin Saratu an tsaya an masa kyakkyawan aiki wajen kala mai kyau da kuma tsarin ɗaukar. Don downloading da ma'amala da mu sai a tuntuɓi Ashiru AK da ke kasuwar waya ta Bata. Domin dillancin wannan fim namu ana iya tuntuɓar Ashiru AK a wannan lambobi kamar haka da kuma lamba kamar haka. Mun gode.
Haba baby, da ke fa nake ina ta magana kina ci.
Ji ne kana baby, ni kuma na san ni ba baby bace ba.
Ya kake mun haka ne?
Haba Khalil. Khalil, mene maka? Khalil, me yasa ka ɗauki tsana ka ɗaura min?
Kaf faɗin garin nan babu gaye irina. Wayewa ko iya wanka ba za a nuna min ba.
Kai, sarki, ya haka ne?
Kutuma durowa. Waccan yarinyar ba Khadija ba ce.
Gaskiya ba kyauta ba. Kamar ya bai kyauta ba, ka san me ta masa ne?
Ka ci sa wani sarki.
An sa mana.
Ban taɓa son ki ba, kuma ba zan taɓa son ki ba.
Khalil, dan Allah kar kai min haka Khalil, ina son ka.
Iya wankanka ko kuma kuɗinka ba za su yi tasiri a zuciyata ba.
Ki Allah yi mutane shiru. Na ce ina son ta, ta ce ba ta so.
To, sai ka rabu da ita.
Ka rabu da ita?
Eh mana, ana so dole ne?
Ni da ita so dole.
Haka ne abokina, so dole.
Ka sani ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba. Kuma ka ci gaba da biyo ni. Wallahi, wallahi sai na yi ma rashin mutunci.
Ni fa gani nake ma kamar yanda nake son ki ba kya so na.
A'a wallahi, ai in gaya maka ni a yanzu ma ban ga kamar ka ba.
Wai wace Khadija kake nufi? Kadibi wai?
Ka basar, ka basar sarki kan mata da ankara ta gane cewa. Saboda ka gane yau za a yi ta
lallai. In dai har ba za ki so ni ba, to ba za ki taɓa son wani ba. Dan duk wanda na ganki da shi, zan yi bayan shi. Ki sani, ni da ke so dole.
Saratu.
Wallahi na gaji da wannan rayuwar, na gaji da wannan rayuwar. Baba ya cuce ni, ya yaudare ni. Baba ya salwantar min da rayuwa ta lungu da sako, duk inda na je ana hantara na, ana zagi na a gari. Ina ma a ce mutuwa ta ta zo ta riske ni. Anti Farida, duk inda na wuce sai kin ga maganganun mutane, sai hantara na ake ta yi ɗazu, sai kin ga mutuncin da wani aka yau.
Komai, ba komai. Kowa da tashi kaddara a rayuwa, babu wanda ya fi ƙarfin wani. Ki yi haƙuri, shiru ɗan wasa, yi haƙuri, taso, taso. Taso, yi haƙuri.
Saratu, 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 Saratu. Saratu. Eh, abban Saratu bai kyautawa, rayuwar barki yake nunawa. Ya zaɓi ta yin caca shi ne tsarin sai furtawa. Ko da ya sami yan canji, sama gidansa bai badawa. Saratu ce ɗaya tilo ga rayuwar sai furtawa. Bai kula da iyali a gidansa, kowa ya ganewa. Abban Saratu, abban Saratu, abban Saratu bai kyautawa. Saratu. Da akwai wani bawan Allah, wai shi babansa kwai shi da hali. San bai ƙaunar talaka, bai san talaka, kun ji wani hali. Sannan bai ɗaukar raini, bai san raini.
Kai, yanzu saƙon da na ba kun kasa cika shi. Me yasa? Ɗan ƙaramin aikin da na baku kun kasa cika shi? Haka kuke kiran kanku professionals?
Sorry, sorry da Allah, ƙuda na gani a cikin hancinka, shi sa nake ƙoƙarin kore ma. Ya haƙuri, ya haƙuri. Ka yi haƙuri oga. Insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Ka yi haƙuri.
Abin da nake so da kai, yanzu ma na zo in baku wani aikin ne. Kana ji na?
Ina jin ka oga.
Wannan yarinyar Saratu, ku shiga ko'ina a eriyan nan, ku bincika min duk inda take. Ku nemo min ita, ku zo ku gaya min. Amma da sharaɗi, kar wanda ya mata komai, kawai so nake in kun ga inda take ku zo ku gaya min.
Za mu nemo ta kuma sannan za mu sanar da kai da zarar mun same ta.
Ɗan ƙaramin aiki an ba kun kasa. Tun kwana da kwanaki kuna ta wani shirme. Sai wani kana wani.
Kwana 2, kwana 2 rak na baku.
Ba damuwa oga.
Najeriya maza da mata, ku marmatso, ku marmatso, ku fita, ga bonanza ta same ku. MTN data, Airtel data, Glo data, Nine Mobile data. Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Sunana Hajara Aliyu Kuti.
Data ce muke siyarwa, ina masu buƙatar su zama ejen ɗinmu. So kuna so ku yi rijista da mu?
Za ku yi tuntuɓar mu a website namu kamar haka.
cropcityshop.com.ng.
Ga masu son zama agent ɗinmu, muna siyar musu da data akan farashi ₦215. Ga masu sari ɗaiɗaiɗaiɗai, muna siyar musu akan farashi ₦270.
Za ku iya tuntuɓar mu akan lambar wayar mu kamar haka.
Ta WhatsApp ko da ta kira ne, za ku samu abin da kuke son Allah yadda.
Duk inda kuke a faɗin duniya za mu ansa kiranku kuma za mu saurari saƙonku ta cikin WhatsApp. Insha Allah.
Ana sallama da Aliyu.
Aliyu, me yasa kake min haka? Me yasa?
Fatima.
Wasu sukan samu so a cikin sauƙi.
Na je gidan Umma ne, sai ta ce kana nan gidan yaya.
Wasu kuma a nasu ɓangaren abun ba haka yake ba.
Aliyu kuma?
Aliyu? Eh.
Da kana so, da baka so, ni da kai sai mun dawo soyayya.
Ya aka kika san ina nan gidan?
Sai ka ɗauka ka yi dace, da ka saki jiki kuma sai hawaye.
Saboda kai na kori mutane da yawa, saboda kai na kori duk wasu samari na. Shine in ce bari in ƙara so mu gaisa, dama ina so za mu. Duk da gidan sanda nake maka, amma kake kira na da wannan kalmar. Me yasa?
Ke ba gwara ma dabba ba? Don ko dabba ba za ta shiga mota ba na tuƙi.
Kuma ka sa a ranka cewa ni da kai sai mun zama ma'aurata. Ka shirya hakan a cikin ƙanƙanin lokaci.
Matsa min daga mota mu ci.
Ka fahimce ni dan
Allah ba zan fahimta ki, matsa min daga mota ko kuma in yi ciki da ke.
So Kaddara.
Mai Tawassuli Metal and Aluminium. Nan ne za ku samu ingantattun kayan spare part na Adaidaita Sahu. Kana daga bulo inji, fuskar mashin, kayan gearbox, ululu, cinya, taya, magneto da adaidaita sahu. Kai har ma da inji saboda 'yan kakara. Adireshin suna nan kan titin Hadejia Road, daidai tasha Mata Zalla. Kuma za ku iya tuntuɓar su a kan wannan namba 070 34 24 0476 ko kuma 080 69 46 2979. Mai Tawassuli.